A yau ne ranar Asabar aka gudanar da walimar sunan ɗiyar da aka haifa wa Alhaji Cika Leda, odalin mai girma gwamnan jihar Kebbi, inda 'yan uwa da masoya suka taru domin taya shi murna tare da fatan alkhairi ga wannan ɗiyar da aka haifa masa.
Sunana Abu Zaidu Abubakar Yari, a babban mataimaki na musamman ga mai girma gwamnan jihar Kebbi akan abin da ya shafi kafafen sadarwa na zamani. Muna karewa Allah subhanahu wata'ala godiya da ya nuna muna yau ranar Asabar an zo an yi walima na da yadda aka haifa wa yayanmu kuma abokin aikinmu, wato Cika Leda, odali na mai girma gwamnan jihar Kebbi, wanda aka sa ma ya sunan mahaifiyarmu, wato Aisha. Kusan in ce in za a lisa wuraren nan mutanen da suka halarci wannan taro, mutane da yawa za ka bincike su su ce kila mahaifiyarsu sunanta Aisha. So shi yasa wannan abun mun ji daɗi ƙwarai da gaske. Allah ya kaddara an haihi wannan yarinyar, kuma yarinyar lafiya lau take, mahaifiyarta ma lafiya lau. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya rayashe ta kuma ya raya ta akan sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mahaifiyarta kuma Allah Ubangiji ya ƙara ba ta lafiya. Yan uwa da abokan arziki, kamar yadda kuke gani, da abokan aiki sun zo domin taya shi Cika Leda murna, haɗi da ni karan kaina har kuma karan kanku. Abokin aiki ne, muna tare lafiya lau, kuma wannan hakan ya nuna cewa ana tare lafiya lau, saboda lalura kowace iri ce ba a gane cewa kana zaune da mutanen lafiya sai lokaci lalura ta same ka irin wannan. Idan al'amari ya same ka irin wannan, za ka ga jama'a sun zo, za a tabbatar da cewa lallai lafiya lau haki tare da al'umma. Mun ji daɗi, mun gode ƙwarai da gaske waɗanda suka zo muna taya murna na kusa da na nesa. Allah subhanahu wataala ya mai da kowa gidan shi lafiya, kuma Allah Ubangiji ya rayar da wannan yarinyar da aka haifa.
Sunana Atiku Abubakar, wanda an kai sani da suna Dan Tufile. Abinda a dangantaka ta da shi, abokina na sosai. Mun taso tun muna wasa ƙasa har mun ka zama muna primary school da shi aji guda. Mun ka zo mun ka ƙara primary school, mun ka sake zo na secondary school, duk Allah ya ƙaddarta cewa muna aji guda, har Allah ya ƙaddarta cewa mun ƙara secondary school muna aji guda da shi. Shi a dangantaka a taƙaice, ɗan guntun jawabi tsakanin da dangantaka ta tsakanin da shi. Eh, godiya dole na kowa mutum ko da rai da lahiya Allah ya baka, ya kamata ka ƙara godiya ma Allah matsayinka na musulmi, balle Allah ya albarkace ka da cewa tun kai da an ka haihuwa Allah ya ƙaddarta cewa kai aure ka to ka haihu, Allah ya ba da rayayyu masu albarka, to wannan ma abin ƙara godiya ga Allah na. Eh, to ina wa baƙi na nesa da na kusa fatan alheri da Allah ya kawo mana su lafiya, Ubangiji Allah ya mai mana su lafiya, kuma shi ƙara ba mu danƙon zumunci, don saboda kana ganin irin mutanen da sun halarci wurin ga. Akwai mutane na nesa da na kusa, wani ma baka isa ka tsaya da shi kusa gare shi ba, amma sanadiyar wannan dangantaka da abokinmu da suka leda yau gashi muna mu'amala tare da su wuri guda.
A sunana Comrade Awal Muhammad. Wannan yarinyar da Allah ya ba ainihin Alhaji Abubakar Cika Leda, shi dai mahaifinta matsayin abokina yake. Classmate nawa ne kuma abokina ne sosai. An tashi tare to ana ƙanana har yau insha Allah ana tare. Godiya da zan fara shine zan yi godiya ga Allah subhanahu wataala da ya nuna mishi wannan lokaci mai albarka, saboda lokaci ne idan Allah ya ba mutum ƙari, most especially a ce na haihuwa, ko ba haka ba, abu ne wanda yake ainihin na murna, na farin ciki ƙwarai da gaske. Therefore ina mishi farin ciki kuma ina mishi fatan alheri, kuma ina roƙon Allah subhanahu wataala ya bashi abin da zai kula da rayuwan matansa da rayuwan ɗiyansa, ya ba su abin da zai ci da su, zai tarbiyyar da su na ainihin hanya na manzon tsira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Sunana Sanusi Juwen. A Cika Leda abokina na ƙwarai, saboda mun yi kwana wuri guda tare da shi, kuma ya san halina, na san nashi. Idan kana tare da mutum Allah ya kawo mai ƙaruwa, to sai ka gode ma Allah, saboda ka san duk mutum ɗan tara na, kana haihuwa ana ma mutuwa. Sannan ya waɗanga ɗiyan da Allah ya ba mu, ba mu san wanda zai ɗaukan mu ba. Shi muna tare da shi, sun tashi sun iske mu tare da ubansu. Kila ƙarshenta da mu da shi ba mu san wanda zai riga mutuwa ba. In tunda sun san mu tare da ubansu, in Allah ya ƙaddara mu mun ka riga namu su taimaka mai, in kuma su kuma ya rige mu, kaga mu ko sai su taimaka muna. Dama shi a zamantakewa. Abinda a fata ta ga baƙi waɗanda sun ka taya mu murna, sun ka taho nan, Ubangiji Allah yadda sun ka taho nan lahiya, Ubangiji Allah ya mai da kowa lahiya.
Sunana Alhaji Sani Chairman Gulumi, former chairman NURTW na babbar tasha. To alhaƙiƙanin gaskiya mun taho mu taya Allah ya Cika murna a samun ƙaruwar da ya yi. An samu yarinya Aisha. Ubangiji Allah ya raya ta bisa ga sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Ubangiji Allah ya ba uwan nan lafiya, shi kuma Allah ya hore mai abin takalihunsu. Ku kuma da kun ka zo na kuka taya mu murna, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma muna fatar kowa Allah ya maishe shi gida ne lahiya. Na farko dai Cika na san shi tun daɗiya, ina cikin masu gidajensu. Kuma Cika mutum ne wanda ka hulɗa da mutane daban-daban. Sannan ba mu taɓa sanin illa te ba. Sannan makasudi Cika ko harka da muke yi ta siyasa, mutum ne wanda ka farfaganda ga duk shugaban da yake tare da shi. Ashe ko Cika ya cancanta mu taho mu taya shi murna, mu ji farin ciki bisa ga ƙaruwar da mun ka samu. Ubangiji Allah ya saka ma sauran jama'a da alkhairi. Mun gode, mun gode.